Safara'u ta raina wa hukumar tace fina-finai hankali. Idan kuna biye da mu a wannan tasha ta Kundin Shahara, mun kawo muku labarin cewa hukumar tace fina-finai ta jihar Kano tana neman Safara'u ruwa a jallo akan irin waƙoƙin da take yi na iskanci da ɓata tarbiyya. Ke Safara ina zaki wash bayana ga ciki ga goyo ga ruwan sama na duka na gan ya dukan. Wanda a cikin labarin mun gaya muku cewa Safara'un tare da mai gidanta wato Fofotu tuni suka ji labarin neman da ake musu kuma suka cika wandonsu da iska, wato suka tsere, inda a halin yanzu ba a san inda suke ba. To daga baya kuma sai aka ga su Safara'un a wajen yawon buɗe ido suna ta wallafa hotuna cikin walwala da nishaɗi, wanda yanayin ya nuna cewa saƙon isgilanci ne da renin hankali suke aikawa hukumar tace fina-finan. Shugaban hukumar tace fina-finan ta jihar Kano, Ismail Na'abba Afakallahu, ya mayar da martani ga masu cewa bai kamata a kama Safara'un da mai gidanta ba, wato Mr. Fofotu. Wanda a cikin martanin na Afakallahu sai ya ce, ba mu ne muka ce a kama ta don ra'ayin kanmu ba, face sai don ta taka dokar jihar Kano, shine doka ta bayar da dama a kama su. Kuma idan mun kama su, 'yan sanda za mu miƙa wa su, su kammala bincike su gurfanar da su a gaban kotu, ta yanke hukunci daidai da laifin da suka aikata. A yayin da wakilin jaridar Sarauniya News ya tambaye shi, shin kowace doka suka taka? Sai Afakallahu ya bada amsa da cewa, kundin tsarin mulkin jihar Kano ya tanadar da dokoki ga hukumar tace fina-finai da sai kowane mawaƙi ya cika su sannan ya cancanci gudanar da ayyukansa a jihar. Safara'u da Mr. Fofotu ba su da rajista da wannan hukuma, sannan kuma suna gudanar da ayyukansu a wannan jiha wanda ya ci karo da koyarwar addinin Musulunci da kuma cin karo da kyawawan al'adun Kano, in ji Afakallahu. Sai dai wani bawan Allah ya yi wata magana inda yake cewa Safara'u da Fofotu suna ɓoye a cikin jihar Kano, kawai ba ku so kama su ba ne. To da alama dai wannan magana ta fusata Afakallahu, wanda ya ba shi amsa da cewa mu ba mala'iku ba ne da za mu san duk wani motsi na Safara'u da Mr. Fofotu a jihar Kano da take da sama da mutane miliyan 10 a ce mun san inda suka shiga, ai wannan zance bai kama da hankali ba. Kuma da suka tsorata ma suka ɓuya don kada mu kama su, ai wata nasara ce a wajenmu. Kuma mu ba ma burinmu dole sai mun kama su ba, ɓarnar da suke yaɗawa ce muke so su daina. Afakallahu ya ce, bawan Allah ya ce an tabbatar masa suna ɓoye a wani otal, to kaga a matsayinsa na wanda yake ta rubuce-rubuce yana kiransu da tsinannu da kuma la'anannu, me zai hana ya zo mu haɗa kai da shi ya ba mu bayanan inda suke mu kama su? Shin da rubutun da yake yi yana aibata su a duniya, da ya taimaka mana da bayanai mu kama su a gurfanar da su a gaban kotu, wanne ya fi sauƙi? Afakallahu ya yi tambaya.